Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A dukkan namiji, idan kana da ubangida kana so za ka mallake ubangidanka saboda ubangidanka ya ja ka a jiki, saboda ubangidanka ya riƙa yi da kai sosai. Kana so ubangidanka ya riƙa yi maka kyaututtuka, ya riƙa yi maka alherori. Kuma ubangidan nan kana da shi ne a siyasa ko kana da shi a wani ofis ko kuma wani ubangidanka ne a harkar kasuwanci ko kuma ubangidan naka wasu motoci ne yake da su manya-manya irin su tireloli haka kuna yi da shi, kana so kai dai ubangidanka ka samu karɓuwa a wajensa, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida a harkar siyasa ko kina da ubangida a wani ofis ko kina da ubangida a wani harkar kasuwanci, kina so ubangidanki ya ja ki a jiki, kina so ki zama ta gaban goshi a wajen ubangidan naki, kina so ubangidanki ya riƙa kyautata miki, ya ja ki a jiki, to mutum ya yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Namiji da kake da ubangida, kana so za ka mallake ubangidanka don ubangidanka ya ja ka a jiki, don ubangidanka ya riƙa yi da kai. Kana so ka zama na gaban goshi a wajen ubangidanka, to insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin mallakar a kansa. A kuma ubangidan nan kana da shi a siyasa ne ko kana da shi a wani ofis ne ko kana da shi a wani harka da kuke yi na kasuwanci ko wani harkar motoci, to insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida a harkar siyasa ko kina da ubangida a harkar a wani ofis ko a wani harka na kasuwanci, kina so ki mallaki ubangidanki don ya ja ki a jiki, don a riƙa yi da ke, don dukkan waƴansu al'amura a riƙa damawa da ke, da ki amfani da wannan sirri insha Allah ta'ala. Kuma in kana da ubangida namiji ko mace duk za ka yi amfani da shi. In kina da ubangida namiji ko kina da wata hajiyarki mace, duka mutum zai yi amfani da shi insha Allah ta'ala. Da shi wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine da farko idan mutum yana so zai yi shi don ya mallaki ubangidansa ko kina so za ki yi domin ki kin mallaki ubangidanki, to da farko mutum zai samo farar takarda, zai samo tawada, zai samo alƙalami kamar yadda kuka ga an yi rubutun nan. To mutum shi ma haka zai yi. Yauwa, idan namiji ne za ka saka sunanka a sama, to a gida na ƙasan nan za ka saka sunan ubangidan naka. In ma mace ne za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan ubangidan taka macen. Yauwa, in kuma mace ne za ki amfani da shi, to za ki sa sunanki a sama sai ki sa sunan ubangidan naki a ƙasa. In ma wata hajiyarki ne to za ki sa sunanta a ƙasa. To bayan mutum ya saka sai mutum ya naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan to mutum zai ajiye ta sai dare ya yi ƙarfe 2n dare. Idan ƙarfe 2n dare ne ya yi to sai mutum ya tashi ko mace ko namiji sai mutum ya tashi sai ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu zai karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Yasin. Idan mutum ya yi sallama to mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗauko wannan laya sai ya ɗaura a saman carbinsa. Sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Fabuhital lazi kafar, da niyyar Ubangida na wane ko wace uwar gida ta wance. Allah ka mallaka min ita, Allah ka sa wane ya ja ni a jiki, Allah ka sa wane duk waƴansu al'amuran sun taso ya riƙa yi da ni. Sai ka faɗi sunan ubangidan naka, idan ma mace ne sai ka faɗi sunanta. In ma mace ne za ki yi, to za ki faɗi sunan ubangidan naki ko sunan hajiyar taki. To mutum zai yi wuridin fabuhital lazi kafar kullum 3000 tsawon kwana 7. Rana ta takwas mutum zai nemo zakaru manya guda uku, sai ya zo sai ya yanka, sai ya gasa, sai ya rabar wa almajirai sadakar wannan naman. To wallahi idan ma da ubangidanka baya ma kyaututtuka, baya ma alherori, baya jan ka a jiki, to za ka sha mamaki da yardar Allah. Za ka ga yadda zai ja ka a jiki. Za ka ga yadda zai riƙa kyautata maka da faranta ma in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu. Yauwa, ita wannan layar kuma sai mutum ya je jikin randa ta ƙasa, sai ya toni rami, sai ya binne ta. Kuma 'yan uwa, muna ba da taimako ɓangaren farraku, mallakar budurwa, mallakar bazawara. 'Yan mata ma in mace tana so za ta mallake saurayinta ko bazawaranta. Mata, 'yan mata da zaurawa da suke neman mazaje na aure, duka muna ba da taimako. Kuma harkar kasuwanci duka muna ba da taimako. Matan aure ma irin mallakar miji duk dai. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya riƙo da hannayenmu. Bisalam.